Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Dukkan namiji kashi na 26. Samun Amal ya warware wa Nafi damuwarta tun tana ɗaya da abun yanzu ta saki jikinta da Sahel da ba Sahel duk san makal. Shi ɗin ma Sahel ya ga canji ta tare da Nafi don yadda take bin sa bini-bini a da yanzu ta daina. Shi yanzu babbar matsalarsa bai wuce yadda zai samu Abba ya bar shi a aure Basma ba, kuma ya sani ko karen hauka ya cije shi Abba ba zai yarda ba. Auren shi da Nafi dududu wata 8 ne fa, sai dai idan har yana so ya samu abin da yake so a jikin Basma sai dai ya aure ta. Duk da yanzu ma yana samu ɗin to amma ya san idan har ya aure ta zai samu ninkin ba ninkin domin yanzu kaman cikin cinci take bashi. Basma Bukar ya ce ga Senator Alhaji Bukar Mele wani hamshakin mai kuɗi kuma ɗan siyasa ne. Asalinsa ɗan Maiduguri ne amma yana zaune da iyalansa a Abuja. Basma ita kaɗai ce ya mace a wajen Alhaji Bukar kuma yana ji da ita sosai. Dawowarta daga ƙasar Spain kenan inda ta haɗa digiri ɗinta na biyu shekaranta 23. A wajen biki ta haɗu da Sahel kuma kyawunsa da yauƙinsa ya gigita ta. Duk girman kanta sai da ta sauke ta nemi magana da shi. Tun da kuwa suka yi exchanging contacts ya zama kullum suna manne a waya saboda Basma kusan weekend Sahel yana Abuja. Yadda Basma take sake masa kuɗi ya sa ya kakara ya gigice a kanta. Kuɗi su ne muradin Sahel, bai da niyyar neman su ta wahala sai ta daɗi. Tun yana secondary school da ya gane yadda 'yan mata suke haukan son shi ya sa a ransa auren jari zai yi. Auren Nafi ma ya zo masa ne lokacin da bai yadda zai yi ba. Domin kuwa bai da yadda zai yi ne. Zuwan Sahel Abuja duk weekend bai taɓa damun Nafi ba, hasali ma ƙofa ce ta buɗe mata domin ta ji daɗin ta ba tare da ɗarɗar ba. Aurenta da Sahel da kuma haɗuwarta da LK ya bambanta mata namiji da kuma muna namiji. Ta gane abun ba daga kyau ba ne ba, domin duk kyawun namiji idan ba zai iya tsayawa ya sauke nauyinsa yadda ya kamata ba to a wajen mace tamkar fanko ne. Mace 'yar gata ce. Ka nuna mata so, ka nuna mata kulawa, ka ciyar da ita. Da daddare ka sauke haƙƙin da ya kamata. Malam ya sanar maka ko yaji ba za ta yi ba, kuna nan manne da juna sai dai a yi faɗa a shirya kawai. Dukkan mutum, duk kuɗinka idan ka gaza a ɓangaren kula da mace musamman a wajen raya sunna da kuma nuna mata so da ƙauna, to fa kamar hoto haka za ta dinga kallon ka. Zamani ya ƙawata mana zina, ya zamto tamkar ado da kuma abin yayi. Ba ga 'yan matan ba da samari har da mazajen aure da matan aure. A da maza masu aure aka sani da neme-neme mata, amma yanzu har matan auren suna yi, sai dai Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Kuma abin ba yare ba addini, kowace irin mace na iya yi. Mafiya yawan matan aure da suke wannan abu sun fi kafa hujja da rashin gamsar da su da mazan su ke yi, yayin da wasu kuma rashin godiyar Allah ne kawai domin suna yi ne domin kuɗi da ƙyale-ƙyale ko kuma don samun wani abun duniya wanda sun manta duniyar kwata-kwata ma mai ƙarewa ce. Iyayenmu na da, da daɗi da ba daɗi, da gamsarwa da rashin gamsarwa za su zama da mijinsu tsakani da Allah har mutuwa ta raba. Ko kuma idan mutuwan auren ce ta zo. Amma mu matan zamanin yanzu ba mu da wannan haƙurin. But still, idan har kin kasa samun nutsuwa da mijinki, kin yi magana kin yi dabaru abin yaƙi. Yaƙi yiwa, is better ku rabu akan ki je ki fara zina. Domin babban kaba'iri ne, sannan mu 'yan matan yanzu mukan sa burin mazajen da za mu aura. Idan ba masu kuɗi ba, ba za mu aura ba. Idan ba mu bi kuɗi ba, ba za mu idan ba mu bi kuɗi ba za mu bi kyau, domin duk waɗannan su ke riƙe ba, ba su ke riƙe aure ba. Wata matan ta haɗu da saurayi wanda yake aiki a Abuja sai ta kori tsohon saurayinta da suka yi shekaru suna tare. Wata kawai dan saurayinta ya yi karatu a ƙasan waje shine abun burga. Har sai ta aure shi, not minding halinsa da ɗabi'unsa. Sana'a ba abun gudu ba ne, kina da saurayi ko miji kafinta, telo, mechanic, ɗan acaɓa, mai napep, ɗan kasuwa ne, yana sai da kifi ne ko kayan gwari yake saidawa, etc. Ki rungume shi, ki bi shi da addu'a kawai, ya zame miki alkhairi. I know wasu iyayensu suke tunzura 'ya'yansu da cewa sai mai digiri ko mai masters. A'a, sai mai aikin banki ko likita ko manaja ko wani kamfani. All this doesn't matter idan har 'yarki bata samu farin ciki da kwanciyar hankali a aure ba. Mu ji tsoron Allah a duk inda muke. Kin samu wanda yayi boko sosai, fa ni'iman. Idan ma mai sana'a kika samu, fa ni'iman. As long as halal yake samu, that's all the matters. Ki bi shi da addu'a kawai. Allah ya sa mu gane. Amin.
Waya suke da Elke Lawan Karamba, saurayin da Amal ta haɗa su wata 2 da suka wuce kenan. Sallamar su Harira ya sa ta yi saurin katse kiran bayan da ta ce masa ta yi baki. Oyoyo Zubi, yau ku ne a gidan nawa, ta faɗi tana dariya. Ai wallahi na fikin bamu mamaki. Wato ma saboda mu bamu da aure sai kika guje mu kika koma wajen matan aure sa'anninki ko? Zubi ta faɗa tana hararar Nafi. Haba dan Allah, wannan wani irin magana ne? Harira ta ce, mun san komai. Ina ce saboda Amal Idris kika daina kula mu, matar da na san tarihinta, tantiriyar yar bariki ce, ta yi ƙaurin suna. Ni bana tantama ma idan aka ce bata daina halinta ba, duk da kuwa tana da aure a kanta. Kai ya Harira, ke kowane gulma kin sani? A ina kika ji wannan kuma? Can ta matse miki, mun zo mu sanar da ke za a kawo kayan auren Zubi ranar Asabar. Idan kin ga zaki iya zuwa, ki gani. Har ya ta faɗi tana karewa Nafi kallo. Nafi ta yi yar dariya, ta kalli Zubi ta ce, ƙawas, ki ce abin ya zo. Basu bar gidan Nafi ba sai da suka mata tatas akan share sa take, musamman tunda aka yi hutu a makaranta ko sau ɗaya bata neme su ba, har gashi hutun na shirin karewa. A ɓangaren Lubuna kuwa, sai Lubuna ke samun kulawa daga ɓangaren iyayen mijinta zuwa wajen iyayenta. Cikin ɗan wata 7 ya karɓi jikinta, ta ɗan yi laulayi watanni ukun farko, amma yanzu tana jin jikinta normal. Cikin iyayen Hudu ba wanda ya sanar masa Lubuna na ɗauke da ciki. Yau da kunya ai, su Amina kuma tun da Lubuna ta musu suka shedi akan kar su gaya masa, suka ja bakinsa suka yi shiru. Wata 6 ya kamata Hudu ya yi, amma ya kira wai wasu hidimomi sun riƙe shi, akalla zai ƙara wata ɗaya kuma du. Ranar Lubuna sai da ta ji kamar ta gaya masa tana ciki saboda takaicin rashin dawowarsa. Ke da kin daina sona, idan na ce miki ki mun yan dabaru sai ki ki. Ya faɗi a lokacin da suke bidiyo call. Tun lokacin da cikin ya fara tasowa ta daina masa yan dabarun da ta saba masa domin ya samu nutsuwa idan suna bidiyo call. Ba abin da zan yi tunda har wata ɗaya zaka ƙara don ka ji daɗin zama a can. Haba Hayati. Ke kanki kin san I miss you like crazy. Ba yanda zan yi ne kawai. I miss you more, ta faɗi kamar za ta yi kuka. A bakin gate suka haɗu da Suhailu wanda fitowarsa kenan daga gidan. Sai da suka gaisa da Usman sannan ya wuce. Walida kam daga sannu ba abin da ta iya cewa. Ganin Suhail ya sa ta ƙara gode wa Allah da ya sa ta yi wa iyayenta biyayya. Tun daga shi Usman ya zame mata komai, Suhail duk ya koɗe. Da ka gan shi kaga wanda ba shi cikin nutsuwa. To ina zai samu nutsuwa shi ɗaya shaye-shaye gaba ɗaya. Abba ne ba lafiya suka zo gaishe shi, duk da ko ita ɗin ma ba isasshiyar lafiya ce a gare ta ba, haihuwa yau ko gobe. Sai da suka gaida Abba ya fara yi musu faɗin me yasa suka zo bayan Walida ma ba lafiya gare ta ba. Abba kuma shikenan ba zan zo na gaishe ka ba, ta faɗi a shagwabe. To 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 to, na gode da gaisuwa, ya jikin naki? Ta amsa da sauƙi. Kwanan su 3 da zuwa gaisuwa Walida ta haihu, ta samu ɗanta namiji. Murna wajen Usman ba a magana, gidan su Walida ma murna ake kamar a kanta aka fara samun jika, duk da kuwa nata ne jika na 5 a gidan. Ranar suna an yi shagali sosai inda yaro ya ci suna Muhammad Dahir. Daga gidan suna ma na fita wuce gidansu don ta kwana 2 bata je ba. Da ta san abin da za ta tarar kenan da bata je ba ma. Hajiya ta sa ta a gaba akan ko sun je asibiti ita da Suhail. Ga Walida da aka yi auren su kusan tare ta haihu, ga Lubuna mata kusa haihuwa, ita kuma shiru. Hajiya kina magana kamar na shekara 5 ban haihu ba. Kowa fa da lokacinsa, ni na fi so ma na haihu bayan na gama karatu. Ubanki Nafisa, Hajiya ta faɗi tana mata da kuwa. Ki je asibiti a duba ki, idan baki da matsala shi ma sai ya je. Jin Hajiya kawai ta yi, amma haihuwa yanzu haram. Yaushe ma ta fara moran jikinta, ai haihuwa sai nan da shekara 3. Sai da za ta tafi Hajiya ta ce, "Na fi ko kin fara planning ne?" A'a Hajiya. To wallahi ki je asibiti a duba ki. A ɓangaren Lubuna kuwa yar ƙaramar liyafa suka shirya saboda tarban Hudu, duk da dai iya ya yuya su ne aka shirya komai. Kayan ciye-ciye lashiya shi kan ba a magana. Tun jiya Lubuna ta je aka mata kitso da jallalle irin wanda Hudu ke so. Karfe 9 na safe jirgin su ya sauka daga Abuja, inda daga nan dai kai tsaye Park ya wuce aka nemi mota. Park ya wuce ya nemi mota, ba a samu motar Bauchi direct ba, kawai ya shiga ta Jos lokacin da ya iso gida ƙarfe 5 na yamma. Shigar bakan jeans da bakin shirt sai bakan blanket sneakers da ya sa a kafarsa, kasancewa da ya shigo Najeriya akwai zafi ya sa tun Abuja ya cire bakar blazer da ya saka a shirt ɗin. Yayi haske yayi kiba, jikinsa sai sheki yake yi.
Tun daga kofan gida yara ke ta ihu, "Hudu ya dawo, Hudu ya dawo." Da zugar yara ya shigo gida, wanda suka taya shi ɗaukan kayansa ya sallame su sannan ya tafi. A sannan suka tafi, ɗakin Umma ya shigo suka gaisa, ya tambayi baba ya ce yana kasuwa. Baza ido yake yi ko zai ga shigowar Lubuna, amma bata shigo ba. Sun jima suna hira da Umma kafin Umma ta ce, "Ka shiga ka gaida iyalinka." Ya sosa kai ya fita don dama tun ɗazu a matsayi yake. Da hanzari ya shiga falon yana kiran Hayati. Kayan da ya gani a jere a tsakiyar falon ya tabbatar masa da ta yi masa tanadi na musamman. Ɗaki ya shiga da sauri amma bai ganta ba. Ya leƙa ban ɗaki, still ba ta nan. Da ƙarfi ya fara ƙwala mata kira. Da ƙarfi ya fara ƙwalla wa yaran kira. "Amina, Bahijja, ina ancinku take?" Amina sai dariya take yayin da Bahijja ta ce, "Yayi tana ciki fa, baka ganta bane?" Ita ɗin ma dariyar take. Sake duba ɗakin yayi har da leƙa ƙasan gado da ƙasan kujerun falon. Da sauri ya fito daga falon a hargutse, sai dai turus ya tsaya lokacin da ya tozali da matarsa tsaye, ita ɗin ma da alaman falon za ta shigo. Kallonta yake yi sama da ƙasa, lokaci guda kuwa ya challa ƙara. Da sauri Lubna ta sa hannu ta rufe bakinsa tana cewa, "Umma." Hannu na rawa ya fara shafa cikin yana cewa, "Hayati, yaushe, why, when?" "Abba, ka san a gaban ƙanninka kake ko?" Muryan Umma ta katse shi, da sauri ya ja hannun matarsa suka shige sashin su, ya sanya kiya ƙofar. Masu sauraro, ya kuke gani? Anya ba zan bi su ba in kwaso wanda labarin abin da zai faru bayan tsawon wannan watannin da Hudu ya ɗauka baya tare da Lubuna? Domin jin yadda za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba, insha Allahu. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.